Barkanmu da wannan lokaci. Ɗazu na yi rubutu akan abin da ya shafi yield farming, wanda ne mentioning tsarin da ake bi a DeFi ake earning income, kama daga tsarin liquidity providing, ma'ana liquidity provision, da kuma lending and borrowing da kuma staking. Duka na yi mentioning wannan, kuma na yi bayanin yadda suke a zahiri. So a wannan tsarin guda uku akwai abin da ake cewa impermanent loss, da kuma abin da ya shafi smart contract vulnerability, da kuma slippage. Wayannan su ne abubuwa guda uku wanda na zaɓi in yi video a kansu domin in yi breaking ɗinsu down. Na farko, menene impermanent loss? Impermanent loss shine tsarin da idan misali ka yi staking, ka rufe kuɗi akan liquidity pool. Dama tsarin liquidity pool yana kunsa coins guda biyu ne, da shi wannan coins ɗin da kake provide liquidity ma, da coins ɗin da ke kan wannan blockchain ne. So idan ya zamana value da kai locking wannan kuɗin farkon lokacin da ka rufe wannan kuɗin da kuma value da lokacin da ya cika, ma'ana lokacin da zaka cire wannan kuɗin, ya canza, wannan shine an samu impermanent loss. Ma'ana value ya decreasing from asalin initial value da kai depositing da kuma lokacin da ka tashi deciding ka cire, ya zama na kuɗin sun ragu. So wannan an samu abin da ake kira da impermanent loss. Tsarin yadda zaka yi mitigate wannan impermanent loss shine ka samu duk coins ɗin da yake ka tsara zaka yi provide liquidity ma shi, yana da kyau ka samu coins da suke da less volatility, ma'ana coins ɗin da babu wannan saurin hawa da saukan farashi, kamar irin su misali irin su USDT. Ma'ana za ka yi providing liquidity ma USDC da USDT, duka irin wayannan coins ɗin, stable coins, ba su da hawa da saukan farashi. Sannan kuma irin su Bitcoin, wrapped Bitcoin, irin su wrapped Ethereum, irin su wrapped Solana, duka wayannan coins din suna da less volatility. Sannan kuma idan har ka yi provide liquidity masu, zaka guje wa kanka da fadawa wannan impermanent loss. Sannan akwai protocols irin su Beacon wayanda suna protecting user from fada wannan impermanent loss. Sannan abu na biyu shine smart contract vulnerability. Wannan yana gudana ne from initial team din da suka introducing wannan protocol din. Su ne wajen tsara smart contract din su suke kasancewa sun yi inserting wani error a cikin code ɗinsu. So idan har an sami irin wannan abun, yana kasancewa ana samun user, ma'ana attacker ya attacking wannan pool din, wanda zai kasance ya samu damar kwashe kudaden mutane a cikin wannan smart contract din, tunda mun sani cewa duka wannan protocols din da tsarin pool din duka ana shirya shi ne using smart contract. So idan har ya kasance ka yi amfani da protocol wanda is less secured, definitely za a iya samun wannan smart contract vulnerability din, wanda zai ba wa attacker dama ya shigo wannan protocol din ya kwashi kuɗin ku. So abinda zaka yi na farko shine duk wani pool da zaka yi interacting da shi, ma'ana duk wani pool da zaka yi providing liquidity, dole ya kamata ka tabbatar wannan smart contract din is audited, ma'ana an yi auditing wannan protocol din. Muna da smart contract auditors irin su Certlik, irin su ga sunan da dama dai, wanda zaka iya bibiya daga shi wannan protocol din wanne ne daga cikin su yayi auditing nashi. So abu na uku shine slippage. Slippage shine order da kai expecting da kuma order da ya executing ya kasance ya bambanta. Misali, idan na zo zan sai da coin, sai ya kasance farashin wannan coin din a wannan lokacin ₦10 ne. So idan na je ne placing order zan siyar da shi, sai ya zamana ya yi executing a ₦8 ko ₦9. So wannan an samu abin da ake cewa slippage kenan, bambancin order da ne placing da kuma order da ya executing. So akwai yadda ake mitigating slippage, shine a cikin kowane kusan most of the decentralized exchange da muke da su a kasuwa suna da wannan slippage tolerance. Abin da ake cewa slippage tolerance shine za ka seta misali 1%, 2% ko 3%. So idan ya kasance order ka ta yi decreasing by 1%, ma'ana order da kai placing bai yi executing less than abin da ya executing is less than 1%, zai kasance automatically trade ɗinka ya canceling. Saboda guje wannan, har ka saita wannan slippage tolerance ɗin, za mu gan shi gashi nan. Idan har ka shiga kowane DEX, kowace decentralized exchange wajen yin trade, idan har zaka saita wannan slippage tolerance ɗin, zai kasance ya kare ka daga fadawa mummunar asara. Domin ko idan har kai placing trade a wannan price ɗin da yake nuna maka, kuma ya kasance ya executing a less than price da kake so, so zai kasance kayi asara kuma ba abin da ake so ba kenan. So idan kar kana so kai mitigating Slippage tolerance, definitely dole ya kamata ka amfani da wannan slippage tolerance din, wanda shine kowace decentralized exchange take amfani da shi. So abu na ƙarshe da zan nuna muku shine yadda ake kula da wannan annual percentage rate din. So many of decentralized exchange da muke da su a cikin kasuwa suna offering wannan, a wasu suna nuna ga adadin abin da mutum zai earning, ga adadin abin da mutum zai earning idan ya provide liquidity. So abin da zaka shine you go to wannan decentralized exchange and check adadin abin da zaka samu, ma'ana annual percentage rate da zaka samu for providing wannan liquidity din. So baya zamana a providing liquidity annually, dan gaskiya for now ban san wani decentralized exchange da za ta baka daman ka rufe kai providing liquidity na tsawon shekara ɗaya baka unlocking ba. Baya wuce 7 days, 30 days, 24 hours shine gaskiya maximum date da suke bayarwa. So kowanne za ka ga abin da za ka yi earning based on wannan specific time da kai deciding. So misali yanzu in mun ɗauki wannan, ga na farkon nan, misali kamar wannan TON din, misali in mun shiga zamu ga abin da aka yi locking, ga pool annual percentage rate in one day, that's 24 hours, gashi nan. Sannan kuma gashi nan in 7 days, sannan kuma ga abin da zamu samu in 30 days. So wannan shine a takaice. Sannan kuma a everything da kai zaka ga adadin abin da aka yi locking akan wannan liquidity pool din. So it's very important wajen kare kai daga fadawa impermanent loss ya kasance kayi cikin total value locked na liquidity pool din, the extent da zai kasance ka fada asara sosai. So it's very crucial ya zamana as a liquidity provider ka duba how many amount aka yi locking a wannan liquidity pool din, that's total value locked. Sannan kuma ya zama da kayi cikin 24 hours trading volume na wannan pool din, ma'ana adadin hada-hadar da aka yi a cikin wannan pool din. So wannan kuma pool reserve din shine encompassing gaba daya adadin abin da aka ajiye na wannan coin ɗaya DEX din. Misali kamar in mun shiga Uniswap version 2, za mu ga cewa ga Raft Bitcoin, ga USDC slash Ethereum, duka ga sunan wayanda they are stable. Sannan kuma in kai providing nasu zaka guje wannan impermanent loss sosai. Sannan kuma idan mun duba nan kasa zamu ga cewa ita wannan DEX din, ma'ana Uniswap, ta ba da damar kai provide liquidity to different protocols, ma'ana different protocols zaka yi provide liquidity masu, kama daga lending protocols, lending and borrowing protocols, duka wayannan wayanda suka shafi wayannan abubuwan duka zaka iya yi. Sannan kuma duka anan gurin zamu ga jerin abinda aka rufe akan kowane pool, ma'ana total value locked. Gashi nan kowane pool akwai wannan total value locked din akan shi. Sannan ga APR da ke kan kowane pool, gashi nan. Wannan pool din na farko ma you can generate 73 point wani abin percentage. So misali if to say kai locking abin for 7 days, za ka yi multiplying wannan abin ne zuwa 367 days, sai kai dividing din shi, abin da ya baka shine abin da zaka samu a wannan 24 hours. Za a aje lissafin a screen. So wannan shine. Sannan ga 30 days volume. Yana da kyau for avoiding wannan impermanent loss ɗin ka duba adadin larger liquidity pools, ma'ana wanda aka yi locking huge amount of money a ciki. So definitely wannan will help and will protect you from fadawa wannan abubuwan da na lissafa, su ne slippage da kuma impermanent loss da kuma wannan smart contract vulnerability. So wannan shine a takaice. Thank you for watching, and if you enjoyed the video, like and share for more users to benefit.